Watan Disamba da ta gabata ne shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa ƙasarsa ta kai hari Najeriya kan mayaƙan ƙungiyar IS. Kuma bayan haka ne hukumomi a Najeriya suka fitar da sanarwar cewa harin da Amurkan ta kai jihar Sokoto da jihar Kwara na haɗin gwiwa ne. Sai dai a yanzu majalisar dokokin ƙasar na buƙatar sanin abin da ya faru. Habiba Adamu, BBC Hausa daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna Majalisar Dattawan Najeriya, inda ta kafa wani kwamitin mutum bakwai da zai tattara tare da tantance shawarwari da ra'ayoyin 'yan majalisar kan dokar zaɓen ƙasar ta 2026. Majalisar dai ta baiwa kwamitin kwanaki 3 wajen kammala aikin sa tare da bashi mako guda domin gabatarwa ga zauren majalisar don amincewa da dokar a ranar Talata mako mai zuwa. Sanatocin dai sun ɗauki matakin ne bayan wani zaman sirri da suka gudanar kan dokar domin baiwa 'yan majalisar damar yin nazari kan gyare-gyaren da aka buƙaci a kan dokar. Sanata Yaya Abdullahi ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Tunda majalisa ta 10 ta hau, hawanta abin da aka fara ƙoƙarin gyara kenan. Mun je an zo an zauna an duba, saboda haka muka ga cewa to bai kamata a zo yanzu mu zo mu zauna ba kawai mu zo a zauna da an zo kawai wannan abin da an ka zo an kai kawai ba a zuba ba, ba a ba sanatoci kowa ya zo ya gani ba, haka kawai a zo a zauna a kakaba shi akan 'yan Najeriya ba tare da mun zauna mun yi mashi filla filla mun ga duk yadda abubuwa suke, mu tabbatar da cewa abin da za a kawo zai gamsu da 'yan Najeriya, ya zamanto cewa zaɓen nan wanda za a yi an yi shi tsakani da Allah, kuma an yi la'akari da irin lalurorin zaɓe na Najeriya, kuma an tabbatar da cewa in an zo an yi wajen zaɓen ba a zuwa a zo a zauna a tada hitinu bayan zaɓen wanda za su kawo a yi ta ƙalubale a kotu kuma ya kawo rashin tashin hankali a cikin ƙasa.
Me yasa sai yanzu?
Ka duba zaɓen da aka yi na 2023, ai ya jawo baya da kura. Akwai wasu lalurori kawai da yawa da suka taso waɗanda aka ga cewa to ya kamata a duba waɗannan. To shine an duba kuma aka ga cewa akwai wasu gehuka na gyaran da ya kamata a yi. To waɗannan gyarurrukan in ka yi shi sai ka taɓa kundin mulkin ƙasa gaba ɗaya. To tun da ba a gama da harkar kundin mulki gaba ɗaya ba, waɗannan gyare-gyaren waɗanda suka jibanci gyaran kundin mulkin ƙasa muka ce a aje su gefe, sai bayan an gama wannan, in waɗanda suka zo bayan mu suka zo sun ka duba wannan gyare-gyaren da aka yi ma kundin mulki, suna gawo su zo su amfani da wannan su ƙara gyara akan harkar zaɓe. Harkar zaɓen na ba wai abu guda ne za ka yi shi shikenan ya zauna ba. Kullum wani sabon lalura za ta tashi.
To amma wasu suna ganin cewa kamar ko dan karatowar zaɓe ne yasa kuka dawo da dokar da sake duba ta.
No, ni na gaya maka cewa ai ina cikin kwamiti din INEC da harkar zaɓe. To tun lokacin da aka rantsar da majalisa ta 10, ba a yi mako guda ba sai da aka yi meeting a Lagos. Aka fara da wannan Electoral Act, saboda mutane an zo an fara cewa ga abin da faru ga wannan zaɓen, ga wasu lalurorin da suka zo suka taso suka haddabi abin nan, ga inda doka bata inganta ba. To tun lokacin aka fara meeting, kuma an yi stakeholder engagement a kowane zone. Aikin ne da wuya fa, wa shekara yanzu 3 ana wannan aikin. Ba wai yau ne aka waye gari aka tashi aka zo aka zauna aka ce wai za a yi gyaran kundin tsarin zaɓe ba. To shine aka ce bai kamata a zo kawai a kawo shi a yi passing din shi ba. A je a kawo ma kowane sanata, yana da haƙƙi ya je ya duba ya gani, in ya gani ya ga abin da bai mishi ba sai a zo a zauna. To yau an yi wannan zaman, an kuma kafa kwamiti na mutum biyar ko shida na tsofaffin sanatoci da lauyoyi wanda suka san abin da suka yi, su duba waɗannan wuraren kuma su duba act ɗin, ya zamanto cewa zuwa a tanin wannan mai zuwa sun kawo rahoto majalisa domin a zo a zauna a ga yadda abubuwan suke da kuma irin gyare-gyaren da za a yi.
Sanata Yahaya Abdullahi kenan, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya kan harkokin zaɓe. To bari mu koma ga labarinmu na jihar Kaduna. Yayin da aka shiga kwana 11 da sace sama da mutum 150 a garin Kurmin Wali da ke karamar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna, mutanen garin sun ɗauki matakin daina kwana a gidajensu. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris.
A cewar al'ummar garin na Kurmin Wali, suna cikin wani hali na rashin tabbas da firgici tun bayan sace mutanen nasu, yayin da suke zaman jiran tsammanin dawowarsu. Wata mata da 'yan bindiga suka yi awon gaba da iyalanta duka, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi min.
Tun da mutanen nan sun tashi ba ma iya zama a cikin gari, kamar da rana kamar wanda sun iya dan sawa mukan zo, wanda sun iya wanka su yi wanka sai mu tafi, wanda ke ba su iya wanka ba sai ku zauna, idan ya jima sai mu sake koma daji, biyu ko uku uku haka.
Ya batun wurin kwanciya fa a dajin?
A tafi mana muna sa.
Ya ake gudanar da rayuwa?
Wayo, na farko ɗin nan kwashe abinci an sayar da shi, yanzu kala ne.
Ana yi a ba dan yin kankana yaran da sun rage kaɗan a gida. Ni na rage a cikin gidan ba kowa.
Yaya kike ji a ranki idan kika tuno su?
Allah, kamar mutu ma bizine ni yanzu ma Allah.
Ya kike gudanar da rayuwarki?
Wayo, ruwa ma da kyar ina sha, ko wanka ba na iya. Ko taimake ni, ba na so in tsinta kaina a cikin gwamraye inda mugayen na sun kashe mu, mai gida ya zama gwamruwa.
Shi ma wani mazaunin garin da ya buƙaci a sake sunansa ya mun ƙarin haske game da halin da suke ciki.
Batun mashinan da suna tuhume mu nan ne shine har yanzu.
Me suke cewa akan baburan?
Kan baburan shine sun ce sun ajiye mashinan su a can daji ba su gani ba, kuma sun bi sawun mashinan hanyar kurmewa ne. Sun ce 17 mashin ne farko, amma yanzu suna ce da wurin da an lakar da su wai that is 20 mashin. Mun gaskiya ƙarfin mu ya riga ya kare saboda ba wani abin da za mu sayar da shi, na ce ko da mashin ɗaya ne ma za mu iya mu siya ba. Mu muna roƙa wanda dai zai iya yi mana taimako sai ya yi mana taimako saboda yanayin da mun samu kanmu.
Ko me hukumomi a jihar ke yi game da wannan batu? Malam Ahmad Mai Yaƙi shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar.
Gwamnati da jami'an tsaro suna nan ba dare ba rana ana ta wannan ƙoƙari.
Mun tattauna da al'ummar wannan yanki, sun tabbatar mana da cewar sun koma kwana a cikin dazuka haka saboda rashin jami'an tsaro a garin.
Amma dai tabbaci na san cewa a kan kwanan garin ma akwai shinge na sojoji da ke wurin kafin ma aukuwan wannan al'amari. Kuma na san jami'an tsaro, 'yan sanda da kuma sojoji suna nan suna aiki na tabbatar da tsare wannan gari.
Sai dai wata majiya ta shaidawa BBC cewa tsaikon da ake samu wajen shigar jami'an tsaro, musamman sojoji, yankin shine rashin kammala aikin babbar hanyar mashigar garin na Kurmin Wali. Har wa yau majiyar ta kuma ce mahukuntan jihar na ƙarfafa wa al'ummar yankin gwiwa tare da ba su tabbacin cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu na ganin sun ceto mutanen da adadinsu ya haura 100 da aka sace cikin aminci. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To hukumomi a jihar Kwara da ke tsakiyar Najeriya sun yi ƙarin haske kan dokar hana fita da aka saka a wata gunduma da ke ƙaramar hukumar Ifelodun. Honorable Sa'idu Baba Ahmad mamba ne a majalisar dokokin jihar, ya kuma yi wa Ibrahim Yusuf Muhammad ƙarin bayani.
Abin da yasa aka ɗauki matakin a Kwara dai, yau an fara samun zaman lafiya, kuma a Ifelodun local government da Edu da aka ce an sa curfew ɗin, ba duka local government ɗin ba ne, a Ifelodun ne kawai, a wani district, that is Orago district ne aka sa curfew don a samu zaman lafiya wajen wasu. Akwai wasu ɓata gari ɗaya ɗaya waɗanda suke gudu cikin daji suna shiga gari, ko yana so a kama su ba za a identify su ba, siyasa aka sa curfew.
To ko ya girman matsalar tsaro take a waɗannan yankuna da aka sa wannan doka?
To wallahi da abun kwanaki can zai kai wata 2 yanzu gaskiya akwai matsala da, amma yanzu tun sati 3 zuwa yanzu wallahi komi ya lafa, don tun sati 3 zuwa yanzu ba mu ji wanda aka ɗauka ba, ba mu ji kuma wanda aka kase a wajen ba. Yanzu haka dai abun ya zan ce abun ya lafa cikin 100 kasi 80 abun ya lafa yanzu.
To akwai wani abu da ya faru ne da yasa aka sanya wannan dokar hana yawon?
Eh, dalilin da ya sa akwai cikin Orago district dama tun da fari, tun shekara 2 da ya wuce a wajen ne wannan matsalar duka ya fara da ya je ko ina, amma a wajen ne har yanzu akwai saura kaɗan kaɗan, su ne ake fafataka a fidda su a wajen. Yasa aka ce to a sa curfew a bar don.